Yawwa, ina ta kira kina ciki.
Eh wala ina ɗan yin gyare-gyare.
Yawwa, abin da nake so da ke yanzu, ki shiga ɗakin da ake aje kayan abincin nan. Katan katan ɗin nan, ki ɗauko min katan ɗin.
To amma Momi, na ce an gaya wa ya Jabiru ɗin ne saboda kai ya zo ya yi magana ya ga ba daidai ba ko?
Yau an banda abin kyau ne munafiki ne zai gaya masa. Abu ne fa tsakanin ni da ke nan. Shikenan sai a ɗauki zance a je a gaya masa, to idan kika ga yaji sai dai in ke kika gaya masa. Wannan magana ta mu ce ni da ke nan. Yawwa.
To amma Momi, me za a yi da kayan abinci?
Na ce ki abu sai kin tsaya tambaya ta Fadila, yanzu ni in ce a ɗauko min abu sai an tsaya an tambaye me za a yi da shi, buƙata ta ta kaina ce zan yi da shi.
Momi, ki haƙuri, ni na san abin da nake fuskanta idan ya zo ya ga ba daidai ba. In so samu ne Momi, kawai ki shiga da kanki ki wannan.
To gashi na ɗauko. Abin da kika ce ba za ki iya ba, ni zan iya, gashi na ɗauko. Idan ya zo kuma sai ki gaya masa na ɗauko katan na fita. Idan ya so ni sai ya kore ni. Ba dai abin da kike gudu ba kenan? Kake laifi ya kore ki, to ni ya kore ni. Ni na ɗauki laifin. Uwar iya. Kin san abin da nake so da ke?
A'a.
Abin da nake so da ke, ina mai shagon nan nan baya.
Na gane shi.
Me za ki kaiwa ya siya ya baki kuɗi ki kawo min.
To amma Umma, kayan abinci ne fa wannan.
Eh, kayan abinci ne mana. Haba Maimuna, ni kike gaya kayan abinci ne? Ina sane da kayan abinci ne domin ni na kawo su aiko.
To shi wancan ɗin da kake gani wanda ka masa hakan a gabansa shine wanda zan aura.
Zuwa an jima ko gobe kawai ki zo ki sati 2 a gidana.
A lokacin aure na ka ce min in tashi in je ne in yi sati 2 a gidanka? Wannan abu ne ma da ba zai.
Bari ki ji na gaya miki, ina nan da update ɗinki. Wannan bidiyon ina nan a ajiye. Mashin za ki hau mu tafi. Ba wani ɗa da ya isa.
A ce ‘ya'yarka ce ta cikin ka kullum ta Allah baka kyautata zato a tare da ita?
Fi sabilillahi ya kamata ki riƙe mata kazafi.
To yanzu kawai sai in ɗauki laifin da ba ni na aikata shi ban ɗora wa kaina.
Allah ji mana, daga yau kake kuskura ki ƙara faɗar wata magana za ta ɓata mahaifiyata Na dai faɗa miki, ki fita daga sab, kake kuskura ko da wasa.
Can banza.
Kamfanin Wonderful Movie Tone suka shirya tsaf a shekarar 2025 da muke ci, suka sake kama wani sabon salo. Shiri ne mai rikitarwa ga tashin hankali, cin amana da kuma bazata. Ta yaya suka fara wasan kuma ta yaya za su kare? Mijin Yayata.
Domin ita waccan da aka sa ranar za a yi biki da ita, ba mu ganta ba, ta ɓata.
Me yasa ya rasa kuma ma wacce zai aura? Umma, wai sai Zainab?
Tun fil azal dama Ahmed ba san ki yake yi ba.
Wallahi wallahi Zainab sai ta fita daga cikin wannan gidan.
Ke wace ce? Wace 'yar iska ce ke tukuna?
So kike yi ki san ni wace ce? To ni yarinyar mai gidan ce. Zaman dadiro muke yi ni da shi.
Hankali ne. Kai igiyar ina ce?
Cikin gidan nan. Kyale ta, ƙyale ta, ƙyale ta, ya haƙuri.
Ina mai jan hankalinku akan ku zauna lafiya, saboda yanzu kun zama matana, ku ƴan uwan juna ne. Kun ga kenan in aka duba ta wani ɓangaren.
Zainab, ki bi jeji. Zainab, ki bi jeji, karki gabar ki yamma.
Gashi nan za su kamo ni, wai su kashe ni, su kai ni can jeji, wai in mutu, in mutu, ni in mutu.
Wai ki kama ta mana wai.
Ni ina na ga ƙarfin da zan iya riƙe mahaukaciya.
Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Besi da Allah saurara. Wai wannan wani irin labari ke gaya min dan Allah iya?
Mashirin shirin Abdulaziz Dan Small, labari da kuma tsarawa Shafi'u Dauda Giwa.
Me yake damun ki? Kisan kai baki so ki ba.
Tun daga fifita wannan mahaukaciyar matar taka a sama da ni, to gara na kashe ta.
Wanda ya bada umarni Baban nan One Boy. Mijin Yayata. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Mijin Yayata TV. A nan ne kadai shirin zai fara zo muku ranar 7 ga watan Oktoba misalin ƙarfe 7:30 duk ranar Talata, kuma shirin zai sake zuwar muku Algaita TV misalin ƙarfe 7:30 a wannan dare. Mijin Yayata. Lalan yanzu suka fara.